الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 5 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1430, wanda ya dace da ranar 1 ga watan 2 na shekara ta 2009 ta miladiya. Za mu ci gaba da karatunmu na Umdatul Ahkam. Muna wannan darasi na 59, 59. Muna cikin albabul jami', hadisi na 113, hadisi na huɗu a wannan babin. Sheikh Abdul Ghani ya kawo wannan hadisin, ya ce an Anas radiyallahu anhu, an Anas ibn Malik radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Daga Anas ibn Malik خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: man nasiya salatan falyusalliha idza dhakaraha, la kafarata laha illa dhalik, wa aqimi salata li dhikri. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wanda ya manta sallah ya sallace ta idza dhakaraha, yayin da ya tuna ta, la kafarata laha illa dhalik, ba ta da wata kafara in ba wannan ba. Wa aqimi salata li dhikri, kuma ka tsayar da sallah saboda ambatona. Wali Muslim, a riwayar Imam Muslim, man nasiya salatan aw nama anha fa kaffaratuha an yusalliyaha idza dhakaraha. Wanda ya manta da wata sallah ko ya bacci bai yi ta ba, to kafarata ya sallace ta yayin da ya tuna. Wannan hadithin a hadithi ne muttafaqun alai, sai dai an yi saɓani wajen riwayar lafazin. Hadithin Anas ibn Malik da riwayar Qatada daga wajensa, Qatada ya rawaito wannan hadithin daga Anas. Almajiran Qatada suke saɓani wajen lafazin riwaya. Hammam ibn Yahya al-Audi da Abu Awana Waddah al-Yashkuri da Hamma da Musanna ibn Nusay ad-Dabu'i da kuma Sa'id ibn Abi Aruba, su huɗu su ne suka rawaito wannan hadisin, kuma duk riwayat ɗinsu suna cikin as-sahih. Riwayar Hammam tana cikin Bukhari, ita ce ta zo da wannan lafazin: man nasiya salatan falyusalliha idza zakaraha. Su kuma riwayar sauran su uku ta zo da ziyadar da ƙarin auna ma'anha. Wannan ziyada ziyada ce da ta zo da ta ƙunshi a hukarin hukunci, tunda man nasiya salatan ta yayi magana ne akan wanda ya manta sallah, amma sai suka ƙara auna ma'anha, ko ya bacci bai yi ba, bai yi sallar ba. To matsayin malaman hadith wajen ziyada a cikin lafazin hadith, idan ta zo daga waɗanda suke amintattu, wanda ba zai yiwu a ce wato a in sun kaɗaita da riwaya za a ce hadithinsu munkar ba ne, to ana karɓan wannan ziyada. Tuqbalu ziyada mimman la yu'addu tafarruduhu munkara. Ana karɓan ziyada daga wajen rawin da ba a ɗaukan kaɗaituwarsa da riwaya ta zamanto munkar. Akwai rawi da zai ruwaito hadith, in shi shi kaɗai ya ruwaito shi, bai samu wani yayi mutaba'a da shi ba, ba wanda zai karɓe shi. To min babu aula in ya ruwaito hadith din da ziyada, domin in ya ruwaito hadith da ziyada yana nuna cewar kenan a yana tuhuman wanda ya ruwaito hadisin ba tare da ziyada ba cewa bai kiyaye hadisin yadda ya kamata ba. Don haka in ba wanda yake wato mu'tamad ba, ba za a karɓi ziyada ba. To a nan wajen waɗanda suka ruwaito hadith ɗin da ziyada daga cikinsu a hadda wanda yake a cikin tabakar farko ta masu riwaya daga wajen Qatada, shine Sa'id ibn Abi Aruba. Qatada ibn Da'amat as-Sadusi idan yayi riwaya.
Daga cikin almajiransa masu yawa guda uku su ne 'yan ajin farko. Guda uku su ne 'yan ajin farko: Hisham ibn Abi Abdullahi Dastawa'i, da Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Ataki, da kuma Sa'id ibn Abi Aruba. Idan waɗannan guda uku suka haɗu a cikin riwaya, to duk wanda ya saba musu ba za a karɓi maganarsa ba. Idan suka saba da juna kuma sai a yi ijtihadi. Sannan daga bayan su ne irin su Hammam ibn Yahya al-Audi da Abu Awana Waddah al-Yashkuri suke zuwa. Amma dukkaninsu, da Hammam ɗin da Abu Awana, dukkaninsu Bukhari da Muslim sun yi riwaya daga wajensu daga hadisinsu na Qatada, duk da yake ba 'yan aji ɗaya ba ne. To wanda suka yi ƙarin ziyadar auna ma'anha, daga ciki akwai Sa'id ibn Abi Aruba, wanda yake yana daga cikin at-tabaqatul ula min ashab Qatada ibn Da'amat as-Sadusi. Saboda haka wannan ziyadar da suka kawo ziyada ce maqbula, ziyada ce karɓaɓɓa, babu wani shakka a kanta. A wannan hadithin akwai masail kamar guda biyar wanda suke da alaƙa da mabahisin wannan hadisi. Na farko, magana akan anna'im wan nasi, mai bacci da mai mantuwa, da hukuncin barin sallarsa, wanda shine munasabar kawo hadith din a nan. Hukunci na biyu shine man nasiya salatan, as-sala. Wannan siga ce daga cikin sigogin umum ko annakira fi siyaq ash-shart, man nasiya salatan. To wannan umum din na sallah umum ne wanda yake ala umumihi ko kuwa al'am urida bihi al-khas? Dukkan sallah ake nufi ko ana nufin sallar farilla? Matsala ta uku, idan mutum ya manta sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fal ya ce fal yusalliha idza zakaraha, alfa litta'qib. Saboda haka wani na nuna kan cewar kenan daga katina sai kai sallah. To menene hal yajuzu abin nan alqada, rama sallah, hal huwa ala al-fawr aw ala tarafi? Nan take za ka yi koko ya halatta ka dan jinkirta? Sannan mas'ala ta huɗu, idan mutum ya bar sallah sama da ɗaya, in ya tashi ramawa, tartibi yana wajaba tsakanin alfawa'id, tsakaninsu da juna, da kuma tsakanin alfa'ita wal hadira, ko baya wajaba? Sannan matsala ta ƙarshe, wannan hadithin ya yi magana akan wanda ya yi bacci ko ya mantuwa bai yi sallah ba. Mai hukuncin wanda ya bar sallah da gangan, al-muta'ammid? Masail guda biyar insha Allah. Na farko, anna'im wan nasi. Anna'im wan nasi, wannan hadithin nassi ne akan cewa babu mu'akhadha, babu laifi akan wanda ya bacci ko ya manta bai yi sallah ba, babu laifi a kansa. Kuma wannan ɗaya daga cikin surorin da suka tabbatar da hukuncin da hadithin a rufe alƙalamu an talata ya nuna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba an ɗauke taklifi akan mutane guda uku. Ya ambaci anna'im hatta yastayqif, daga ciki ya ambaci anna'im hatta yastayqif, ko mai bacci har sai ya farka. To amma ya faɗi annasi? Bai faɗi annasi ba. To amma wannan hadith din ɗaya daga cikin abin da yake nuna kan cewa mai mantuwa tamkar mai bacci ne. Kuma ma alqur'ani ya riga ya ɗauke rashin, yayi nasi akan rashin mu'akhadha akan mai mantuwa: rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Kuma ya zo a cikin sahih cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rawaito cewa Allah ya ce qad fa'al, na aikata, na yi. Saboda haka kenan Allah ya ce baya kama mai mantuwa da laifi, baya kama mai mantuwa da laifi. Na'am. Saboda haka wannan hadith din nassi ne akan wannan. Shi yasa ne ma Ibnu Qudama ya kawo shi a nan, domin musulmi dole wani lokaci zai zamanto ya sifantu da wannan sifa ta mantuwa ko sifar bacci.
To menene hukuncin sallar da ya manta bai yi ta ba ko ya bacci bai yi ta ba? Shine aka faɗa a cikin wannan hadith ɗin da haka ya dace ya kawo shi a cikin kitabu sala a cikin albabul jami'. Anna'im bacci, alfuqaha sun raba shi ala maratib. Akwai daraja ta farko ta bacci wanda yake shine fuqdanu shu'ur wal idrak, ga baki ɗaya baka san inda kake ba. Yawanci sukan kamanta shi da kan cewa kamar kana zaune a ko kana kwance wajen mutane, duk abin da ake baka san abin da ake faɗa ba, ko kuma kana riƙe da wani abu a hannunka har wannan abin ya faɗi baka san ya faɗi ba. Duk wanda ya sifantu da wannan bacci, to bil ijma wannan shine baccin da yake babu mu'akhadha akan abin da yayi, babu mu'akhadha akan abin da yayi. Da zai yi a da zai a da zai juya yana cikin bacci din ya danne wani mutumin ya mutu, akwai mu'akhadha a kansa? Eh, babu mu'akhadha a kansa, amma ba zai biya diya ba? Eh, to daga min ayi ba dan me zai biya diya? Kace ba zai, kace ahsan, barakallahu fi. Saboda abin da yasa aka dora masa biyan diya ba saboda hukmu taklif ba ne, hukmu taklif ya fada a kansa, saboda al-hukmu al-wad'i. Hukmu al-wad'i shine rabtul asbab bil musabbibat. Abin da ya sabbaba abu zaka tabbatar da hukuncinsa akan abin da ya sabbaba. Wanda ya sabbaba kisan wani zaka hukunta masa cewa sai ya biya diya, ko mukallaf ne ko ba mukallaf ba ne. An fahimta? Saboda haka wanda yake yana bacci a daraja ta farko, wannan shine hukuncinsa, rufi alqalamu anhu, amma ana an ɗauke taklifi daga kansa. Hali na biyu shine wanda zai zamanto baccinsa bai zamanto ya rasa, wato ya ɗauke masa idraki ga baki ɗaya ba. Yana yin bacci, so darajar farko ta bacci ko kuma baccin wanda yake bai istighraq a kansa ba, bai zamanto cewar ya riga ya zamanto baya sanin abin da ke gudana tare da shi ba. Inda yana riƙe da wani abu, idan wani abin ya faɗi nan da nan zai ɗauka. Inda yana zaune wani yana kusa da shi ya miƙe ya tashi, yana ji yana tashi, zai san cewa ya tashi. To wannan me hukuncin wannan na'im ɗin? Shi wannan shi ma wannan ana ɗauke masa taklif? Wannan ba a ɗauke masa taklif. Shi yasa ne ma a wajen babul hadath, idan yayi a wajen babul hadath in yayi wannan bacci, a alwalarsa ba ta kare ba, alwalarsa tana nan. To sai wanda yake kuma daraja ta biyu shine baina baina, yana bacci, baccin yayi istighraqi sannan kuma yayi sauƙi. Wani lokaci ya nitse a cikin baccin ya zama to darajar ula, wani lokaci kuma da sauƙi a cikin darajar ta biyu. To wannan ne hukuncinsa yayin da wannan sai a fi tafsir. Abin da yayi a lokacin da yayi istighraqi nitse a cikin bacci babu taklif, abin da kuma yake yayi a cikin babu a cikin a wanda yake taklif, wanda yake nawmul khafif akwai taklif. An-nisyan kuma, an-nisyan ma'anar ta biyu akwai adamu dhikr, rashin tuna abu, rashin tuna abu, wanda wannan shine Allah madaukakin sarki ya kore ma kansa, ya ce wa ma kana rabbuka nasiya, la yajuz ka sifanta Allah da wannan sifa. Ma'ana ta biyu shine ta'ammudu tark, bari. To wannan shine Allah ya tabbatar ma da kansa, duk da yake min babil muqabala ne, nasullaha fa nasiyahu, sun bar Allah, Allah ya rabu da su. Saboda haka annisiya yana zuwa da ma'anonin nan guda biyu. Wace ma'ana ake nufi a wannan hadisi? Eh, adamu dhikr. Me yasa bai zamanto at-tark ba? Eh, amdan. Me yasa bai zamanto amdan din ba? Domin waɗansu sun kafa hujja da wannan lafazin hadith din da wannan ma'ana ta tark akan cewa wannan hadisin ma nassi ne akan cewa mutumin da ya bar sallah da gangan sai ya rama, saboda an-nisyan bi ma'ana tark, an-nisyan bi ma'ana tark. To amma ƙarshen hadisin an ce la kafarata lahu illa zalik, Kuma bil ijma an san cewa wanda ya bar sallah da gangan, rama ta ba shine kadai kafararsa ba, bil ijma. Sannan kuma koyaushe ku rinka kula a ka'idar da Ali ibn al-Madini ya faɗa: al-babu idza lam yujma turuquhu lam yu'lam khata'uhu. Hadisi idan baka tattara dukkan riwayoyinsa ba, ba za ka san illolinsa ba da ma'anoninsa ba. To kaga idan ka tara riwayatul hadith, daga cikin riwayoyin wannan hadisin a cikin Sahih Muslim ya ce: Man raqada an sala, man raqada an sala aw ghafala anha, aw ghafala anha. Al-ghafla tana zuwa da ma'anar an-nisyan. To da ma'anarta ta farko ko ma'anarta ta biyu? Al-ghafla, me ma'anar ghafla? As-sahw shine ka ɗauka kayi abu amma baka ba, ko kuma ka ɗauka baka yi abu ba amma ka riga kayi. To wannan kaga ba ta'ammudu tark ba ne, ba ka bar abu da gangan ba. Saboda haka wannan riwaya ita ta fassara cewa an-nisyan din da ake nufi ana nufin nisyani, mantuwar da ake nufi mantuwar rafkanwa ake nufi. Wato ma'anar nisyan na farko kenan, ba na biyun ba. Kaga hadisi yana fassara juna. Saboda haka hukuncin da ake nufi a nan shine cewa wanda ya manta sallah, kamar yadda ya faru ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin yaƙin Khandaq. Lokacin yaƙin Khandaq suka sha'afa ba su yi sallar la'asar ba hatta kadat shamsu taghrub, har sai da rana ta kusan faɗuwa. Ko ba haka ya faru ba? Wannan at-ta'ammud an amdin ne, ba da gangan suka yi ba, na mantuwa ne. Saboda haka wannan ya faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda bacci ma ya faru gare shi a lokacin da suke dawowa daga yaƙin Khaibar, a wata riwayar daga yaƙin Tabuk, wasahi daga yaƙin Khaibar ne. To wannan hadithin ya nuna kan cewar mutumin da ya bacci ko ya manta sallah babu laifi a kansa, ai suqutul ithm, babu laifi a kansa, amma wajibi ne ya rama sallah. To amma mai yin bacci ga barin sallah zai iya ɗaukan hali guda biyu. Na farko, ya zamanto cewar ya yi bacci, yana bacci har lokacin sallah ya zo ya shiga, bai farka ba har lokacin ta ya fita yana bacci. Ko kuma bayan an kira sallah yana jiran sallah sai bacci ya zo ya ɗauke shi, bai yi sallah ba lokacin ya riga, lokacin sallah ya riga ya shiga har ya zo ya bacci. Akwai banci tsakanin hukuncin waɗannan guda biyu. Wanda ya bacci kafin a kira sallah, wanda ya bacci kafin a kira sallah, idan lokacin sallah ya shiga, yaushe taklifinsa da ya yi sallah yake kansa? Idan ya farka. In ya farka, tunda yana bacci shi ba mukallaf ba ne, tunda bai san lokacin sallah yayi ba. Amma wanda kuma sai da aka kira sallah sannan yayi bacci, shi wajibcin ya riga ya hau kansa. Don haka wanne ne al-mufarrid a cikinsu? Wanda ya sake na biyun shine, domin wajibinsa idan aka kira sallah, idan bacci ya zo masa, wajibinsa shine yayi tanadin kan yadda za a tashe shi. Wa in kana hatta na farkon ma suna Annabi sallallahu alaihi wasallam ta nuna kan cewar mutumin da yayi tanadi kan a tashe shi don yayi sallah ba mufarrit ba ne. Amma mutumin da bai yi ba zai zamanto mufarrit, zai zamanto yayi saki. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya taho, da ya sauka ƙarshen dare, lokacin sallah asuba bai shiga ba, amma sai da suka kwanta sai ya ce ma Bilal: "Ikla lana al-fajr, ka kiyaye mana alfijir, daga ya fito ka tashe mu sallah." Yayi bacci, ba abin da ya tashe su sai zafin rana. Kaga da hankalin sai tashi sai ce: "Laysa fil nawmi tafriq, laysa fil nawmi tafriq." Wanda ya bacci bai yi tafriq ba. To amma baccin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara ne ga bacci irin nasu. Wanda ya bacci irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam shine babu tafrid, babu sake a kansa. Wato yayin da ya kwanta bacci ya yi masalla tanadi, domin ya wakilta Bilal ya tashe shi. Amma wanda zai ki bacci, wanda zai sahar ya hana kansa bacci, ya kwanan zaune sai gab da fitowa alfijir sannan ya kwanta, bai yi tanadin wani ya tashe shi ba. Idan ya yi bacci, wannan za a ce masa laysa fi nawmi tafrid? Wannan yayi tafrid, yayi sake. To a nan ne malamai suke cewa menene hukuncin al-mukallaf, mutumin da yake a farke sai ya zo ya wuce ya ga mutum yana bacci, an kira sallah amma yana bacci, bai tashi ya yi sallah ba. Ya wajaba a gare shi a kansa ya tashe shi ko bai wajaba a kan shi ya tashe shi ba? Yani al-mukallaf hal huwa mukallafun bi ghairi al-mukallaf? Mai taklif an kallafa shi da wanda yake shi ba shi da taklif. Mai bacci bacci yake yi, ba mukallaf ba ne. Amma kai mukallaf ne, an kallafa ka da wanda yake ghairul mukallaf. Na'am, me dalili? Amrun bil ma'ruf. Saboda haka yani ba wajibi ba ne. Saboda haka ghair mukallaf kenan. Saboda haka kun kawo, kun bushe wannan ka'idar, al mukallaf ghair mukallaf bi ghair mukallaf.
Zai tashe shi ma.
Na'am.
A zai tashi saboda mukallaf din wannan ba daidai yake da yaron da yake ba zai tashe shi tunda bai zama daidai da
Ba a ce masa, ba a ce muku muru auladakum bis sala ba li sab'in?
Amma ba za su zama tasawuyan da wanda yake ba da.
A to shi yaron da aka ce kai masa, ka umarce shi ya sallah shekara ta 7, mukallaf ne?
Ba mukallaf ba ne.
To.
Amma ita janibin abin da ne ba da.
Ai wannan dalilin wannan ka'idan ne, al mukallaf mughayr mukallafun bi ghairi mukallaf, domin an umarci mutum wanda yake mukallaf ya tashi yaro, a ya umarci yaro ya sallah. Wa bitali mai bacci ma, in kaga mutum yana bacci lokacin sallah yayi, kai umarni, an umarce ka da ka tashe shi, an umarce ka da ka tashe shi ya sallah, kiyasan akan umarnin iyaye, umarnin da aka yi ma iyaye su umarci 'ya'yansu da su yi sallah. Idan uba bai umarci ɗansa ya sallah ba a shekara ta 7, ya saba ko bai saba ba? To a sannan annasi, kamar yadda muka ce, wanda yake ya manta, shi ma hukuncinsa hukuncin wanda yake yayi bacci ne. Taban a wannan matsalar da muka faɗa matsala ce wanda yake mahallin ijma a wajen malamai, babu wanda ya saba sai Muhammad ibn al-Hasan sahibu Abi Hanifa. Shine yake cewa wanda yayi bacci har ya bacci sallah biyar suka wuce bai farka ba, yana bacci, kamar yadda ya faru ga wani dan ajinmu a Madina ranar Laraba. Ranar Laraba ya je ya kwanta bacci, yana jiran a tashi sallar la'asar ya ɗauki motarsa ya tafi garinsu, ya je ya weekend a garinsu Riyadh, a Madina. Da ya farka sai ga mutane ana fitowa daga masallaci kamar idi, ashe sallar juma'a. Tun ran Laraba ya kwanta bacci. Azahar, la'asar, magariba, isha ta Laraba da sallolin Alhamis ga baki ɗaya da sallar asubar juma'a, sai bayan sallar juma'a sannan ya farka. To a wajen Muhammad ibn al-Hasan Shaibani ba zai rama waɗannan salloli ba, hukuncinsa hukuncin wanda ya suma ne. Al-mughma alaihi wajen Muhammad ibn al-Hasan Shaibani ba zai yi sallah ba, ba zai rama sallah ba, domin hukuncinsa hukuncin mahaukaci ne. Mahaukaci in ya farko, in ya dawo cikin hankalinsa, ba a cewa ya rama sallolin da ya yi da ya rasa a lokacin haukansa. To sai ce wanda baccinsa ya zamanto mai irin wannan tsawo, har ya bacci mai tsawon haka, to shi ma sai ya koma ajin mahaukata, ba zai rama sallah ba. Amma wannan ya daga cikin mufradat ɗinsa, domin a wannan babu hujja a ciki, saboda hannun hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam nassi ne akan cewa in dai bacci ne yayi, falyusalliha idza zakaraha. To Sai matsala ta biyu, nan an ce man nasiya salatan, nan muka ce wannan al'am man nasiya salatan, wannan yana daga cikin sigogin umum ko annakiratu fi siyaqi shar, wanda ya manta wata sallah. Wannan ana nufin kowace irin sallah ce, ko ta farilla ko ta nafila? Na'am, a zahir wannan am ce urida bihal khusus, ana nufin sallar farilla ne, domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la kafarata laha illa zalik. Kafara ba a magana kafara sai akan tarkil wajib, ko ba haka ba? Wanda ya bar sunna ba za a ce masa yana da kafara ba. Saboda haka maganar siyakin ya nuna kan cewa magana ake akan sallar farilla. Amma kamar yadda ya gabata a cikin karatunmu a nan ne, a cikin karatun Muwatta ne, a me hukuncin rama sallar nafila idan mutum ya manta bai yi wuturi ba ko ya bacci? Wannan ba za mu ɗauke shi wannan hukunci daga wannan hadith ɗin ba, sai mu ɗauka daga sauran hadisai, kamar yadda ya zo a hadisin Aisha radiyallahu anha cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yayi bacci ko yayi rashin lafiya bai samu yayi qiyamul layl ɗinsa ba, salla ma baina tulu'i shams ila salati dhuhr 12 raka'a, sai ya salla raka'a 12, sai ya zamanto kenan ya warware wuturinsa. Maimakon ya yi sallah raka'a 11 wanda yake yi ta qiyamul layl ɗinsa, sai ya warware wuturin da ƙara raka'a ɗaya ta zamanto raka'a 12. To yayin da mutum ya zo rama wannan sallar ta wuturi, tunda dai ba zai yi ta ta zamanto wuturi ba ko kamar yadda filin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, to zai yi kunuti? Ba zai yi kunuti ba, tunda ba wutur ba ne. Rama wuturi yake yi, amma abin nan alqada bai yi hikayar ada ba, da haka ba zai wuturi ba, kuma sannan ba baya a kansa kan cewa sai ya bayyana qira'a a ciki, zai iya asirtawa ko ya bayyana duk yanda ya so. Haka zalika ana rama rak'atay al-fajr, ana rama rak'atay al-fajr ga wanda bai samu ba, ko bayan sallah asuba, kamar yadda ya zo a cikin takririn Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da yake akwai magana akan ingancin hadisi, ko kuma bayan fitowar rana har zuwa lokacin zawal, kamar yadda ya inganta daga hadisin Abi Huraira daga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam alqawliya. To haka wa'annan kaga sunoni guda biyu sun tabbata ana rama su, amma a sunanin rawatib fa, a sunanin rawatib kawai mutum bai yi sunnar sallar azhar ba, zai rama ta bayan sallar azhar? An aka ɗauki hadisin Ummu Salama, to amma kai an yadda da wannan ziyada, afana qadihi ma idza fatatna, idza fatatana, da'ifiya ce ne. Wajen wanda ba su ga a fata ba kamar Imam al-Baihaqi, za su kan cewar wannan zai zama to khususiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma as-sahih wannan riwayar bata inganta ba. Saboda haka kenan kaga a sunan rawatib su ma za a iya rama su da dalilin wannan hadisin na Ummu Salama da Aisha radiyallahu anha.
Ana amma banda ta salatul asr.
A ita ba ta cikin rawatib. A sunan rawatib shine raka'a arba raka'at qabla adh-dhuhr wa rak'atayn ba'daha wa rak'atayn ba'da al-maghrib wa rak'atayn ba'da al-isha wa rak'atayn al-fajr, su 12. Na'am. To sai kuma faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, falyusalliha idza zakaraha, ya sallaci wannan sallah da ya manta idza zakaraha. Idza wannan zarf ne ko zarfu zaman, ya sallace ta ai hina zakaraha, a lokacin da ya tuna wannan sallah. Nan malamai sun yi saɓani, menene hukuncin yin wannan sallar yayin da ya tuna? Ya halatta ya jinkirta ko dole ne nan take kamata ya yi ta, bai halatta ya jinkirta ta ba? Hal huwa alal fawr ko kuma ala tarafi? Aljumhur sun ce alal fawr, nan take zai yi, ba zai bai halatta ya jinkirta ba. Me dalilin? Dalilin su wannan hadith, wannan faɗin ta wannan hadithin, faɗin nan litta'aqib yana nufin babu wani abu da ke tsakanin tunawa da yin sallar sai kawai yin sallar. Saboda haka kada mutum ya jinkirta ta. Imam Shafi'i ya ce huwa ala tarafi, mustahabbi ne ya yi ta alal fawr, amma idan ya jinkirta babu laifi. Suka ce dalili, Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan ya faru gare shi, Yayi bacci. Da ya farka ya ce ma Bilal, ya Bilal, me yasa baka tashe mu ba? Sai ce akhadha bi aini alladhi akhadha bi aini. Abin da ya ɗauke mun bai, abin da ya ɗauke idanuna da ambato da tunawa shine ni ma abin da ya ɗauke maka shi ya ɗauke mu. Wato wanda ya sa maka bacci shi ya sa mun bacci. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu iqtadu, ku ja raƙuma, ku ja ababen hawa. Sannan sai da suka bar wannan wadin, sannan ya ce suka yi alwala, sannan ya ce ma Bilal a kira sallah, sannan suka yi raka'atai alfajr, sannan suka yi sallah asuba. Duk wannan ya nuna an yi jinkiri ko? An yi jinkiri. To tunda ko an yi jinkiri, wannan nassi ne akan cewar alqada din ba alal fawr ba ne. To ya za ku da wannan fa din? Suka ce wannan fa din ba fa'u ta'qib bace, fa ce ta rab tsakanin ash-shart wal jaza. Man nasiya salatan falyusalliha, man ismu shart ko falyusalliha jawabu shart, wal fa ita ce rabit din tsakanin ash-shart wal jaza. Saboda haka wannan fa din da take yin rab tsakanin ash-shart wal jaza ba ta daga cikin, ba fa'u ta'qib bace. Amma inda zaka ce ja'a Muhammadun fa Zaidun, to wannan fa'u ta'qib ce ta mutlaqul atf. Muhammad ya zo sannan nan take sai Zaid, yani babu wani abu tsakanin zuwan Muhammad da zuwan Zaid, ba wani abu da ya tsaya tsakani. To ita ko wannan faɗin ba irin waccan bace. Saboda haka kenan kun ga hujjar Imam Shafi'i tana da ƙarfi, kuma har sun yi raddin hujjar jumhur. To sai kuma su jumhurin malamai suka ce a'a, mun ji wannan faɗin ba fa'u ta'qib bace, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai jinkirta sallah asuba ba sai dan saboda wani uzuri. Duk abin da aka yi shi ko dan uzuri, idan wannan uzurin ya kau shikenan sai ya koma al'asr. Ma jaza, suka kawo ka'ida, ma jaza li udhrin saqata bi zawalihi. Dukkan abin da aka halatta shi saboda wani uzuri, to halaccinsa ya kau da kawar da kaucewar wannan uzurin. To aka ce menene wannan uzurin? Uzurin shine, uzuri din shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna hadha wadin hadarana fihi shaytan. Wannan wadi ne da shaytan ya zo ya same mu. Anan ne malamai suka ce mustahabbi ne idan mutum yayi jinkirin yin sallah, in ya tashi yin sallah asuba ko sallah dai da yake yi jinkirin yin ta saboda bacci, ya tashi daga wannan wajen. In a ɗaki ne kada ya sallah a wannan ɗakin. Ɗakin da ka saba kana kwana, idan kai bacci baka tashi ba sai bayan as-salatu, sai bayan an yi sallah, kana farkawa sai ka ji an ce assalamu alaikum, ko ma sai da rana ta buge ka tukuna kana farkawa, sai da hasken rana ya so bugo ya shigo cikin ɗaki sannan ka farka. To al'aula kada kai sallah asuba a wannan ɗakin, ka canza wani ɗakin, ko rumfa ce ta gidanka ko sitting room ko wani ɗakin daban ka je kai sallah, saboda aiki da wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kun ga kenan jinkirin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da shi da sahabbai kan su gaggauta yin sallah a wannan wajin saboda wata illa ce. Illar shine kan cewar baya son su yi sallah a inda shaidan ya zo ya riske su har ya sa musu bacci. Saboda haka kenan kaga suna da uzuri ko? To idan baka da uzuri kaga sai a koma, sai suka ce sai mutum ya koma alal asl. Shi suka kawo wannan ka'idar, dukkan abin da aka halatta shi saboda wani uzuri, idan wannan uzurin ya kau to sai ya koma ya zuwa ga asalinsa, asalin hukuncinsa. Saboda haka asalin hukunci shine kai sallah, asalin hukunci shine kai sallah al-fawr. Jinkirin da aka yi saboda uzuri ne, don haka wanda yake ba a halin uzuri ba bai halatta ya jinkirta sallah ba. Na'am, yin raka'atay al-fajr ba za a ɗauke shi daga cikin jinkirtawa ba, domin saboda sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ta gudana da kan cewar yana yin raka'atay al-fajr kafin ya sallar asuba, a abin nan kafin ya sallar asuba ya dawwama akan yin haka. Duk da yake wannan zai iya ƙarfafa mazhabar Imam Shafi'i, wannan zai ƙarfafa mazhabar Imam Shafi'i ala akan cewar su Imam a cikin ihtijajin da suka yi ba su ihtijaji da wannan riwaya ba, Domin ina jin wannan riwaya ta zo ne a hadithin Imran ibn al-Husayn, a hadithin Imran ibn Husayn ko shi ko na Abu Qatada, tunda wannan hadisin ya zo daga hadithin Imran ibn al-Husayn da hadithin Abu Qatada da hadithin Abu Huraira, wajen dai sahabbai guda huɗu ko biyar suka rawaito wannan hadisi a lokacin daban-daban a cikin Bukhari daga hadithin Imran ibn Husayn da hadithin Abu Qatada. To a wata riwayar ta ɗaya daga cikin su babu ambaton yin raka'atai al-fajr, dan haka ma Imam Ash-Shafi'i ba su hujja da wannan riwayar ba. Abinda suka ambata shine batun jinkirta sallah saboda hawal, saboda canza wajen sallah daga wannan wajib zuwa wani. Na'am.
Kwana kuma bai yi da ta ce ba kuma rana ta fito.
Wanda ya tashi
Daga kwana ba.
a za ka yi mana gwaranci. Ni ma ji aka ce mun a birnin Kebbi wai ina gwaranci. Da mutanen Sokoto su suna ganin masu Hausar Kano gwaranci suke yi. Mu ko a wajen mu su ne masu Hausar su ne masu gwaranci. Idan mutum ya yi bacci har ya farka rana ta fito, bai yi sallah, ya jinkirta sallah asuba. Wannan hadithin na Imran ibn al-Husayn ko na Abu Qatada, ba san na mance ko wanne ne daga cikin su, ya nuna kan cewa kenan sunna shine rak'atayn fajr kafin ya sallah asuba. Sunna ya rak'atayn fajr kafin ya sallar asuba. Ko da rana ta fito, Annabi sallallahu alaihi wasallam rana ta fito lokacin da yayi. Na'am. Sannan matsala ta uku shine a tartib. Idan ya zamanto cewar sallolin da mutum ya manta ba sallah ɗaya bace, sallolin suna da yawa, ya waje bai tartibi tsakaninsu ko ko yi sallar yanda ya so. Alal misali, mutum wani uzuri ya zo ya same shi, bai yi sallar azahar ba, bai yi sallar la'asar ba, bai yi sallar magariba ba, bai yi sallar isha ba, sai da tsakar dare ya tashi kafin asuba. Wajibi ne ya jeranta su a haka, azahar, la'asar, magariba, isha, ko kuwa zai iya yin sallah yanda ya so? In ya ga dama ya sallar isha, sannan ya magariba, sannan ya la'asar, sannan ya azahar. Nan ma saɓani ne tsakanin Shafi'iyya da jumhurin malamai. A Shafi'iyya suka ce ba dole ba ne, mustahabbi ne. In yi haka yana da kyau, amma in bai yi ba ba shi da laifi. Domin al'asal abin da yake kansa shine sallolin nan suna kansa, don haka sai ya rama su duk yanda ya rama su, duk yanda ya rama su babu laifi a kansa. Jumhurin malamai, wanda ke kuma ita ce riwayar mashhura a mazhabar Imam Ahmad, duk da yake shi ma yana da riwaya kamar ita Imam Shafi'i, shine a'a, wajibi ne ya yi tartib, wajibi ne ya rattaba sallo, ya jeranta sallolin nan. Domin suka ce Allah madaukakin sarki ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, sallah ta tabbata wajibi mai iyakantaccen lokaci, mawquta ai mahduda, mai iyakantaccen lokaci, haƙƙi wajibi akan mu'minai. Saboda haka suka ce sallar azahar in ta wajaba, sallar azahar in ta wajaba, la'asar ba za ta wajaba ba sai lokacin azahar ya fita, sai ka gama azahar sannan kuma la'asar ta wajaba, sannan kuma magariba ta wajaba, wa haka nan. Saboda haka suka ce wannan ayar ta yi nuni akan tartib. Sannan na biyu kuma fi'ilin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da kamar yadda ya zo a hadithin Jabir, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Bukhari, da bai yi sallar azahar, bai yi sallar la'asar ba har rana ta faɗi. Da ya zo ya yi alwala sai ya tashi ya sallar la'asar, sannan ya sallar magarba, tare da cewa lokacin magarba ya yi. Suka ce inda tartib bai wajaba ba, da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sallar magarba saboda lokacin ta ya riga ya shiga, sannan ya rama sallar la'asar dan lokacin ta ya riga ya fita. Amma bai yi ba sai da yi la'asar sannan ya magarba, wanda ya nuna cewa kenan tartib wajibi ne. A wannan fi'ili na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce shine nuni akan wajabci. To sai suka yi saɓani tsakaninsu, komai yawan sallar haka zaka yi sai ka yi tartib, ko zaka iyakance su da akwai wani iyaka da za a ce tartib din bayansa zai faɗi. Imam Ahmad ya ce komai yawan sallar sai ka yi tartib. Da Da za ka rasa sallar shekara ɗaya, in ka tashi rama su dole kai rama su murattaba, sai ka yi su duk tartib. Kuma da za ka rasa sallah ɗaya, da za ka rasa sallah ɗaya sannan baka tuna ta ba sai bayan shekara ɗaya, in ka tashi sai kai sallah ɗaya ɗin nan sannan ka rama sallar wa'annan shekara. Muktaza ɗin wannan qaul ɗin kenan. Shi yasa Ibn Rajab yake cewa bana tsammanin wani dalili na shari'a zai nuna. Imam Abu Hanifa da Imam Malik su kuma suka ce a sallah biyar ita ce wanda yake tartibi yake wajaba a kai. An yi saɓani akan a wajen Imam Malik an yi saɓani, sun yi ittifaqi ga baki ɗayansu in suka kai sallah shida tartib bai halatta bai wajaba ba. In sun kai salloli guda shida, alal misali jiya ga baki ɗaya mutum bai yi sallah ba, kuma sannan a yau bai yi sallar asuba ba sai da azahar ya tuna, to kaga sun kai sallah shida. To a lokacin nan ba dole ne kai tartibi da sallolin nan ba da kuma ta yanzu, ko da ke wannan zai zo a cikin matsala ta biyu ce da za ta zo. Amma hatta a tsakaninsu idan da a ce za ka manta sallah, ka manta sallah asuba ta jiya, baka tuna ba sai a sallar la'asar, sai da la'asar ta zo, to idan ka tashi ram ai sai bayan sallah azhar, kaga salloli shida ne akan ka kenan, ka manta sallah asuba da salloli shida bayan ta. To tunda sun kai salloli shida ba sai ka yi tartib ba, ba za ka rama su ba. Amma in kasa da salloli shida ne sai ka yi tartib, sai ka rama su. An fahimta? Suka ce tartib tsakanin fawaid din suka kai da shi da sallah biyar. A wajen mazhabar Imam Malik saɓani ne a cikin mazhaba, huɗu ake, huɗu ne ko biyar. Waɗansu ce a sallah huɗu ce, waɗansu kuma ce sallah biyar. To wannan babu wani dalili akan kayyade shi da wannan illa Allahumma wanda suka ce sallah huɗu. Wanda suka ce sallah huɗu suka ce domin Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda zo a hadithin Ibn Mas'ud a ranar yaƙin Ahzab ya rufe sallah azhar da la'asar da magriba da isha, bai tashi rama su sai yi su bitarti. Suka ce wannan ya nuna kan cewa kenan in kana da sallah guda huɗu za ka yi tartib, in suka fice haka ba za ka yi ba. Amma wani istidlal ne bil fi'l, ba abin da yake nuna kan cewa inda sun fi biyar din ba zai yi tartib ba, inda sun fi huɗu din. Dan an yi a surar sallah huɗu bai nuna kan cewa abin da ya wuce huɗu ba za a yi. To amma dai wannan yana daga cikin al-isti'nas. Abin da yake nuna cewa abin da yake ƙarfafa mazhabar Imam Shafi'i shine hadithin Imran ibn al-Husayn da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ran da suka rasa sallah sai sahabbai suka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, afa naqdiha li waqtiha li ghadin? Wannan sallah asubar da ba mu ba yanzu, kashe gari ma idan ta zo a daidai lokacin da za mu sake yi, tunda yanzu ba mu yi ta akan lokaci ba. An fahimta kamar a wato a ranar da suke sallah sai suka ce to kashe gari idan lokacin ta ya zo, tunda yanzu mun rama ta amma ba mu rama ta akan lokacin ta ba, to kashe gari in lokacin ta ya zo mu sake rama ta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, ayanhaakum rabbukum anir riba wa ya'khudhuhu minkum? Allah ya hana ku cin riba sannan ya karɓa daga gare ku. Sallah ɗaya yake.